Political Revolution.
Na Gawuna. Revolution.
Yawwa, amma kawai revolution, rabta musu shi kawai. Su ji shi gwari gwari, su ji revolution din a tsakiyar kansu.
Well done, na Gawuna. A na Gawuna.
Saraki.
Ya kamata yau mu nitsa, mu nausa cikin siyasar jihar Kano. Musamman yadda abubuwa suka taɓarɓare kuma aka rasa gabansu, aka rasa bayansu. A gefe guda ana magana cewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai shigo cikin jam'iyyar APC, wanda har yau ɗin nan an rasa gaba, an rasa baya. Zai shigo yau, zai shigo gobe, a bi an rasa yadda yake, kamar auren da babu sadaki. Mai girma, sorry, daga gefe guda kuma again ana ta jiyo soki burutsu irin na siyasa daga ɓangaren tsohon mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ma ake zargin yau ya rasa makoma, ko kuma a ta ma tabbata din ya rasa makoma. Daga ɓangare guda ita ma jam'iyyar APC tana cikin wata kalar waƙi'a wadda wannan rigimar ce ta sa wato har yanzu ma ba a ma koma, hankali bai koma kan abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC ba.
Wato Saraki, ban san yadda kake kallon al'amarin ba. To amma ya kamata mu yi wa al'umma fashin baki akan irin situation din da ake ciki da kuma bangarori guda uku da ka lissafa mun, kowanne ina da observation akai. Na farko mafi muhimmanci shine a duba wato ainihin ita kanta jam'iyyar tamu ta wato ainihin jam'iyyar APC, wanda a yau bamu da wani katafaren al'amari da ke wayan mu. Wannan al'amari kuma yake tauye mana nasarori da dama, face babbar katafariyar matsalar mu ta wato ainihin rashin haɗin kai da kuma mugunta da juna da taɗe juna da yi wa juna mugunta. A Saraki, na farko kenan, wannan shine matsalar take damun jam'iyyar APC. Haka idan ka dawo a ɓangaren shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana da babban katafaren ƙalubale ganin inda ya baro da kuma inda zai je shi, wanda yake ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gaban Injiniya Abba Kabir Yusuf. Zan zo in yi fashin baki akan wannan kalubalen. Haka a juye ɓangaren shi kansa Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso ba kan wallasa ba ne a siyasar jihar Kano, wanda ina so in tabbatar wa da al'umma kuma su sani su ƙara sani shi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba kan wallasa ba ne ba a siyasar jihar Kano.
Kana mai jaddada
wannan. Wani lokaci ne da ya zo shi. In ma Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma bawa, in ma kuma ya yi sarautar da ba a taɓa tunani ba a ɓangaren lardi na siyasa ke. Rabi'u Musa Kwankwaso a yanzu a halin da ake ciki, ba za ku gane ba sai mun ɗan juya zuwa tarihi tukunna. Rabi'u Musa Kwankwaso wani mutum ne a siyasa wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi daidai gwargwadon nasa ƙarfi irin na siyasa, wanda yake a faɗin siyasa ta jihar Kano tarihin siyasa ba zai cika cif ba sai ka saka Rabi'u Musa Kwankwaso a ciki, domin mutum ne wanda ya gwamna har karo biyu. Bayan ya gwamna har karo biyu, mutum ne da ya samu ƙarfin faɗa aji, wanda kusan ce maka dukkanin shugabannin da yau suke da'awa ta kowanne ɓangare babu wanda bai rayu da shi inuwa ɗaya ba. Don haka Rabi'u Musa Kwankwaso ba za ka kalle shi a matsayin cewa ba kowa ba ne kuma ba komai ba ne ba. Wannan cewar ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, in ka faɗa a zuciyarka ka san ƙarya kake yi, ba kuma haka ba ne ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, bana mantawa 2019 mun yi haɗakar kai shi ƙasa, wanda yake aka zo har sai da aka tafi inconclusive. A wannan lokacin muna da gwamnati, muna da kansiloli, muna da ciyamomi, muna da 'yan majalisu, muna da rep rep, muna da sanatoci a wannan lokacin, amma sai da aka yi ruwa rana, aka yi turna, ga kuma gwamnatin jiha da ta tarayya, aka yi turna, aka yi bala'i, aka yi masifa, wanda yake da kyar aka sha a hannunsa, kuma shi ma sai da aka tafi inconclusive. Kuma kumawa muka taho 2023. A wannan 2023, a wato abin da yake faruwa in ka kalli 2023, kaddara da ta zo mana shi ne muna da duk wani abu da ake buƙata da ya shafi harkar tafi da mulki. Muna da gwamnatin tarayya, in faro maka ta sama, kamar yadda na lissafi, muna da ciyamomi, muna da kwamishinoni, muna da kowa, muna da ƙarfi, duk wani buwayayye isasshe wanda ya shafi harka ta siyasa a jihar Kano mun mallake shi, ga gwamnatin jiha. Amma sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya wato ainihin kayar da mu zaɓe, wanda kayar da mu da Rabi'u Musa Kwankwaso yi ba kowa ya kayar da kansa, mu da kanmu, munafunci, gilli, mugunta, hasada ta kayar da mu. Wannan halayya da ɗabi'a tamu wacce take wani bai son ya ga wani ya kai. Cikin yadda Allah da ikon Allah muka zo mu an kayar da mu zaɓen, amma cikin ikon Allah aka samu wasu 'yan shubuhohi wanda muka tafi kotu, daga bisani gaskiya ta bayyana, wadda yake mun ci tribunal Mun ci Supreme Court.
Mun ci tribunal. Mun ci Court of
appeal court, yawa, mun ci appeal court, muka tafi Supreme Court.
Aka yaba.
Aka samu matsala. Me ya kayar da mu a Supreme Court?
Munafunci ne.
Munafunci da kyashi Da rashin haɗin kai.
rashin haɗin kai.
Wasu suka tafi suka haɗe kai da 'yan siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso, aka tafi aka yarjejeniya ta iska wacce har yau ta kasa cika, ake ƙoƙarin a cika ta. Na tafi wa mutane wannan dogon tarihi ne saboda in hailanta mana cewa APC ce kaɗai za ta iya kayar da APC.
Me zai faru tsakanin APC da Kwankwaso?
To ga ƙarshen inda masifa take, ga inda bala'in yake, a daidai nan gun jalala take. Ana ta wai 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 din Injiniya Abba Kabir Yusuf zai shigo jam'iyyar APC. Idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo jam'iyyar APC, ya zamanta jagororin jam'iyyar APC Ba su haɗe kansu ba.
Suka kasa haɗe kansu.
Sun haɗe kansu ƙarfi da ƙarfe, sun cire wannan muguntar.
Su ba kansu gudunmawar da ta kamata.
Wani ya daina taɗe wani. Ci gaba ya daina tawo wani, a yi runduna a je a zigi. Su haɗe kansu. Idan suka haɗe kan nasu, suna neman mafita. Mafitar su ɗaya ce. Injiniya Abba Kabir Yusuf idan ya shigo jam'iyyar APC, su tsaya tsayin daka, su aiki da ƙwaƙwalwa da tunani da ƙarfinsu da lafiyar su taimaki Abba Kabir Yusuf.
Tunda jam'iyya ta ce shine jagora.
Dalilin da yasa na ce A'a, ai ina zuwa tukuna, ba mu zo nan ba tukuna sarai.
Kuma ta ce automatic ticket.
Ba mu zo nan ba. Ya zama dole a taimaki Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gwamna.
Me yasa?
Ka san dalilin? Alhamdulillah. A daidai nan gurin kalubalen, a nan gurin ne Kwankwason za a iya mai da shi sarkin da babu kamarsa, da kuma sarkin da
Da kuma bawan da ba a taɓa irinsa ba.
Zai kaskanta a siyasa. Haɗin kansu su ci zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf, to fa sun gama da siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso har duniya ta naɗe.
Sun shafe shi.
Amma fa idan aka kuskure, munafunci, kyashi, hassada, gulma ya saka yau Abba ya faɗi zaɓe yana tutar jam'iyyar APC, wannan take tabbatar maka cewa Ko da Kwankwaso ba shi ya ɗau zaɓe ba, amma fa ta tabbata Kwankwaso ya yi nasara akan jam'iyyar
Ya yadda Abba. Ko da Kwankwaso bai ci zaɓe ba. APC da magoya bayan ta da jagororinta.
Idan ko ya nasara akan jam'iyyar APC, babu wani jagora a jam'iyyar APC da ya isa ya ƙara da'awar cewa su ne da Kano.
Babu, babu, babu.
Rabi'u Musa Kwankwaso zai mulki Kano, jikokinsa za su mulki jihar Kano. Saboda haka babu mafitar da ta dage wa jam'iyyar APC in tana so goban ta yi kyau, face su haɗe kansu.
Face su haɗe kansu.
Idan sun dunkule kansu, sun haɗe kansu, Abba Kabir Yusuf ya shigo, su mara masa baya, su kuma taimake shi ya ci kujerarsa. Sun shafe tarihin Kwankwaso.
An kai Kwankwaso ƙasa. An kai Kwankwaso ƙasa.
Idan ku suka kuskure Abba ya ci ƙasa, to Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama king, kuma sarkin siyasar da babu kamata sa.
Kwankwaso ya zama sarki. Ya zama sarki. Tarihi kuma ba zai sake irinsa ba.
Saboda haka yanzu ya rage naku, in ma ku ɗabbaka mana jam'iyya ta kai ga gaci, in ma kuma ku bar Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama sarki.
Shikenan. Shikenan.
Mu dai matasa ne wanda muna da tabbaci da yaƙinin muna da gobe mai kyau a siyasa da kuma rayuwa gabaki ɗaya.
Inda Allah ya raya mu da rai da lafiya, insha Allah.
Kuma duk ɗan adam, kamar yadda kuke da first choice, kuke da second choice, kuke da plan A, kuke da plan B, mu ma muna da plan A, muna kuma da B a matsayin mu na matasa.
A matsayin mu na matasa. Ƙwarai kuwa.
To ku da ku ma misali, ku ma kuka iya ku plan A, B, balantane mu da muke kallon cewa in Allah ya so ya da zamu yi tsawon rai kuma zamu taka wasu matsayi da wasu mukamai.
Ƙwarai kuwa. Balantana mu. Ka ji zance.
Saboda haka wannan lokaci ne na political revolution. Political revolution.
Na Gawuna.
Wannan lokaci ne, yawwa, in ma kawai revolution, rabta musu shi kawai su ji shi gwari gwari, su ji revolution din a tsakiyar kansu.
Revolution. Well done, na Gawuna.